Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ƙauna Biyu, kashi na 21. Daidaita mata tsayuwa ya yi, ita kuma ta tada sallar asuba. Tana sallar amma jikinta na rawa, wani mayen zazzafan zazzaɓi take ji, irin mai ratsa cikin ɓargon nan. Yarab, ta zube daidai lokacin da ta kai ruku'un ƙarshe. Aliyo da ke zaune daga gefen bed, hannunsa dafe da kansa da ke sara masa sama-sama, da sauri ya ɗago. Ya Allah, ya furta ganin ta zube a ƙasan darduma. Cikin tashin hankali ya nufe ta yana ɗaukar ta cilak, ya bi ta hanyar baya. Cikin wata zuƙeƙƙiyar motar sai sanya ta tare da dannawa motar ki ya bar gidan. Baki ɗaya hankalinsa baya a jikinsa, tuƙin kawai yake, ba tare da sanin inda asalinsa yake ba. Allah ne kaɗai ya kai shi wata private hospital mafi kusa. Kutsa kansa kawai yake haka har ya samu ya yi park na motar. Dr. Fatima Jalal Arif Queen ce ta amshi ragamar kulawa da Queen, takwararta mai irin sunanta, ya ga Laila Lamiya Vitan Jalal Arif, ta cikin littafin Ammi Laila na Jalal Arif. Sosai ta kula da ita, har da ɗinki ta mata, domin Queen ba ƙaramin jiki ta sha ba. Da ke yarinyar irin mahaifinta ne, babu ruwanta da wani haɗe-haɗen ran da yake da, ganin shi ba san mude a kanta. Ta shiga faɗin, "Dan Allah, have mercy on women in their first night in dealing with marriage. Kana za ka ɗaga mata ƙafa kamar nan da 2 weeks zuwa lokacin ta gama warkewa." Ta yi maganar cike da ƙosawa da rashin son maganarta, tare da ɗan lumshe idanunta. Alamun bata so ta yi magana mai zurfi har haka ba. Ƙurur Aliyo ya ƙure ta da ido. Exactly komai nata irin na Jalal Arif take yi. Rashin son maganarta, rashin hayaniyarta, kai hatta yadda yake lumshe idanunsa ya kuma buɗe su, haka Fatima take yi. Ta zo wani aiki ne da ke tana ƙasar Egypt ita da mijinta, shine take ɗan zagayen manyan asibitoci. Sosai ta tausaya wa Queen ɗin. Sai yamma ta bashi sallama, gashi shi kuma ya ƙi fita ko nan da can ne, wayoyinsa kuma duk ya bar su a gida. Hankalin Ammi idan ya yi dubu to ya tashi, domin ganin shiru-shirun ya yi yawa ba su shigo ba, hakan ya sa ta yi ta kiran wayoyin Ali, amma tana ringing ba a picking na call ɗin. Hakan ya sa ta je har ɓangaren nasu amma babu kowa. Kamar yadda ya bi ta baya, haka ya dawo ta bayan wajen dawowa, zuwa lokacin ta ji sauƙi sosai. Sai bayan ya sake mata wanka, ya haɗa ruwan tea, kana hankalinsa ya dawo jikinsa. Nan fa ya tuna da amminsa. Wani irin dafe kansa ya yi, sai kuma cikin sauri ya fita a bedroom nata, tare da nufar part na Ammi. Tana zaune ta yi jugum, tana jiran ta ga ta inda za su ɓullo, domin ba ƙaramin tashi hankalinta ya yi ba. Saurin miƙewa ta yi tare da nufo shi cikin sauri. "Mai sunan manya, ina ka je? Ina kuka shiga gaba ɗaya? Hankalina ya gama tashi wallahi." Hannunsa ya cusa cikin sumar kansa da ke a ɗan hargitse, sai kuma ya yi ƙasa da kansa yana furta, "Ammi, dama Fati ce ba ta ɗan ji daɗi ba, kuma duk hankalina sai ya yi gaba, gashi duka wayoyina na bar su ne a gida." "Subhanallahi, me ya samu Fatima kuma?" Ta yi maganar da alamun tambaya. "Eh, tana ma can a kwance, idan da abu mai ɗan ruwa-ruwa haka ki bani na tafi mata da shi, bata ci komai ba tun jiya." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma ni nake zaune a gida Aliyo? Ka kyauta min ƙwarai." Ta yi maganar tare da raɓa shi ta koma kicin. Farfesun kayan ciki da gamawarta kenan ta ɗiba mata. Sai tururi yake ga uban ƙamshin da yake zubawa. Ta gaban shi ta zo ta wuce kai tsaye ta yi part ɗinsu. A hankali ta tura ƙofar bedroom nata, hango ta ta yi kwance ta duƙunƙune cikin duvet. Da sauri ta isa gare ta, wanda har wani ɗan barcin wahala ya sake yin gaba da ita. A hankali Ammi ta kai hannunta saman goshin Fatima. Can cikin barcinta kaman a mafarki, ta ji ana taɓa saman goshinta. Hakan ya sanya ta cikin mayan barci ta riƙo hannun Ammi, wanda ita a tunaninta na Ali ne, sai kuma ta soma magana cikin barcin da ke janta. "Wayyo ummina, ka bar ni haka, ka ƙyale ni, ba na so, ba na so." Sai kuma ga ruwan hawaye shar ya biyo fuskarta. "Fatima, Fatima, Ammi ce, ki nitsu, ba Aliyo ba ne, ni ce Ammi." Jin muryan Ammi ne ya sanya Fatiman saurin buɗe idanunta, da har zuwa wannan lokacin ba su dawo normal ba. Da sauri ta kankame Ammi tana faɗin, "Don Allah Ammi, ki tafi da ni wurinki, ni ba na son nan ɗin, ba na son zama." "To, shi kenan, tashi mu je. Kai, wannan ciki da wahala yake." Sam, ta ma manta da raunin da ke jikinta, cikin hanzarinta ta sauko a gadon, sai kuma ta yi saurin komawa tana fashewa da kukan da bata samu damar yinsa ba. A take Ammi ta fahimci abin da ya faru, hakan ya sa ta cikin sauri ta komar da ita saman gadon, sai kuma ta shiga lallashinta.
Flask ɗin lafiyayyen farfesun da ta zo mata da shi ta buɗe tare da samar mata plate ta ɗibar mata mai yawa. Da kanta ta rinƙa bata a baki, sosai kuwa ta ci. Black tea ta zuba mata, shi ma ta sha sosai. Sake taimaka mata ta yi wajen haɗa mata warm water. Sosai ta sake gasa jikinta, zuwa lokacin Ammi ta bar bedroom ɗin. Shirya kanta ta yi cikin riga da zani na super cross. Sosai kayan suka amshi jikinta. A hankali ya sanyo kansa cikin katon bedroom ɗin nata, hannuwansa zube cikin aljihun wandonsa. Sanye yake cikin wasu fitinannun riga da wando trouser brown color. Sumar nan sai zuba uban kamshi take, ga wani azabar kamshin turarensa da ke tashi. A natse ya shiga binta da nutsatsun idanunsa da suka yi haske sosai, zatinsa da cikar kamalansa su suka sake bayyana. Ga wani irin annurin da ke fita a saman fuskarsa. Yau dai kan fuskar nan a sake take sosai, sai dai ba can ba, amma rahama ne akan baya. A nutse ya shiga takawa har zuwa tsakiyar bedroom ɗin. Ita kuwa tana saman darduma, tana rama sallar azahar da la'asar da bata yi ba. Baki ɗaya ɗakin wani irin fitinannen ƙamshi yake bayarwa. Zaune ya kai saman gadon tare da jan flask na farfesun ya kai gabansa. A hankali ya shiga zubawa iya kayan da zai iya ci. Cikin nutsuwa yake cin farfesun da ya masa wani irin daɗi ba na wasa ba. Tana sanye da shi, hakan ya sa da ta idar da sallar ta janyo Alkur'ani mai girma ta shiga karantawa cikin ƙira'arta mai daɗi. Har wani lumshe ido yake saboda daɗin da karatunta ke masa. Hannunsa ya wanke tare da ɗebe tarkacen ya fitar da su. Dawowa ya cikin bedroom ɗin, dab da ita ya zauna tare da ɗan jingina da jikinta. Idanunsa lumshe ya ci gaba da bin karatun da take cikin muryarsa da ya dama nata wajen fitar da tajwid da ba ma kowanne baƙi haƙƙinsa. Sosai ta sha mamakin yadda yake binta ba tare da Alƙur'ani ba. "Mai abin mamaki tari tari," ta furta can ƙasar ranta, kana ta ci gaba da karatun. Haka har suka kai ƙarshen ayar. Tana shirin buɗe na gaba ta ji ya riƙe hannunta tare da zame Alƙur'anin. Cikin muryar da ya sanyi sosai ya furta, "Ya isa haka nan, kina da buƙatar kulawa na." Turɓune fuska ta yi tare da turo ɗan cikulin bakinta gaba. "Ni babu wata kulawanka da nake da buƙata." Bakin da ya gama jiyar da shi daɗi ya ci gaba da kalla. Babu zato babu tsammani kawai ta ji saukar labbansa saman nata labban. A firgice ta juyo, shi kuma hakan ya bashi damar shigar da ita cikin jikinsa. Haka dai rayuwarsu ya ci gaba da tafiya cikin aminci da kwanciyar hankali. Ga wani irin zazzafar soyayyar da suke nuna wa junansu. Ita kanta idan tana tare da Aliyo har manta kanta take, domin shi gwani ne wajen iya bi da mace a gado, ba dai iya sarrafa mace ba, ko inji haka ya gan shi ya bar shi. Tuni mutumiyar an ɗau seti domin wata iriyar rayuwa suke mai cike da burgewa. Watan su 2 a Najeriya ya ɗauke a barsa suka bar ƙasar ma baki ɗaya, kai tsaye ƙasar Istanbul suka nufa, daga nan kuma suka wuce ƙasa mai tsarki. Bayan sun je Indiya wurin yaye Vijinta da Antizi ɗinta, daga nan suka koma ƙasar Egypt. Kun ji fa, matar pilot kenan. Nan fa Antizi ɗin ta sake saita ta a hanya. Harkan odafare kala-kala babu wanda bata iya ba, bata kuma haddar abinta. Hakan ya sa liɗin nata ya zame mata tamkar raƙumi da akala, don ya zama mayanta, ita ma ta zama mayyarsa. Ita ma fa har mamakin kanta da kanta take, domin a da can baya ta yi tunanin ita da wata aba soyayya har gaban abada. Amma sai gashi cikin sauƙi liɗinta ya sanja mata rayuwa lokacin da bata yi tunani ba. Zuwa lokacin ta yi wani irin cika tare da yin fresh abinta domin zumar ƙaunarsu da suke kwasa. Wohoho, zan so ku yi image na yadda rayuwar Aliyu Muhammad Nasir Ali tare da matarsa 'yar gaban goshinsa autar mata Fatima Al-Mustapha Wazir Queen take tafiya. Amma shi Aliyu ba ka taɓa jin ya ambaci sunan Queen ba, domin asalin sunan na Aliyu Shirem ne. Hajjo kuwa ta yi mitar ta yi mitar har ta gaji, wai ko dai ƙoyayen halittar Aliyu sun mutu ne. Ita kuwa shanawarta take ita da mijinta abin alfaharinta, farin cikin rayuwarta. Kwance take saman jikinsa inda suke sanye da kayan shan iska. Sosai suke zuba rayuwarsu a ƙasar Egypt. Lallausan tafin hannunsa ya sanya ya ɗago haɓarta. Fitinannun idanunsa da suke a janye ya ware a kanta. Cikin wani irin mayataccen sauti ya furta, "Ce kina sona, ki ce ba za ki iya rabuwa da ni ba, sannan ki ce za ki kasance da ni har abadan abadan har gaban abada." Ya yi maganar yana mai lumshe idanunsa tare da sake matse ta a cikin jikinsa. Jin muryar da ya amfani da ita wajen furta hakan ne ya sa ta ƙara narkewa a cikin jikinsa, domin ba wai iya kalaman nasa ba ne kawai ke wujijjiga tunaninta, har da unique voice nashi da ke tayar mata da wani irin feeling. Shanyayyun idanunta ta zuba masa cikin cool voice nata ta furta, "Zan kasance da kai har gaban abada. Zan rayu da kai tamkar yadda uwa take rayuwa da 'ya'yanta. Kai garkuwa na ne a so Ali." Wani irin shigar da ita cikin jikinsa ya yi tare da ɗora hannunsa saman ƙirjinta, yana kuma ware tsumammun idanunsa a kanta. Kallon da yake mata ne ta kasa jurewa saboda tsumata da idanun nasa ke yi, da wani irin yanayi mai wahalar fassara. Shi ɗin ma itan yake kallo, ganin kallon da take yi masa ne ya sa shi ɗan lumshe idanunsa Tare da buɗe su a lokaci guda, tare da yin ƙasa da 'yar ficilar rigar da ke jikinta. Wani irin kasalallen wutar sha'awarta ne ya fara dirar masa lokaci guda, wanda hakan ya sa shi zamewa a hankali ya kwanta. Kasancewar dama a zaune yake akan rantsatsen gadonsa, sai ya ɗaura ta saman jikinsa bayan ya zame rigar da ke jikinsa shi ma. "Sugar girl," ya kira sunanta a kasalance, cikin yin ƙasa da muryar da wutar sha'awa ya gama cinyewa. Jin yadda ya kira sunan nata ne ya sanya ta zuba masa narkakkun idanunta, tana mai kallon chest ɗinsa da ke a bayyane. Sai kuma ta yi ƙoƙarin haɗiye yawun da ya tsayar mata a makoshinta, saboda ganinsa da ta yi babu riga ya sanya ta jin sha'awar chest ɗin nashi. A nutse ta yi ƙasa da kanta tare da sakar masa wani zazzafan Italian kiss a saman ƙirjinsa. Wani irin jan numfashi ya yi tare da furta sautin "ah aun", gami da zaro tongue ɗinsa a hankali ya lashi lips ɗinsa, domin sosai kiss ɗin ya shige shi. Sai kuma a hankali ya kai bakinsa saitin kunnuwanta, cikin wani irin mataccen sauti ya furta, "Ke ce rayuwata, ke ce bugun numfashina. I promise to love you with all my heart, Fatima. I love you, my lifeline, and I want you to love me kamar jaddan Malik Taufik." Ya yi maganar cikin kallon shanyayyun idanunta, ita ma kallon nasa ta yi cikin lu da jiƙaƙƙun eyelashes ɗinta da suka soma jiƙewa da ruwan da suka taru mata a idon. Sake shigewa cikin jikinsa ta yi, cikin muryar da ya fi kama da na 'yan maye ta furta, "Ina son ka fiye da yadda jaddan Malik take son shi. Zan ƙaunace ka fiye da yadda Jalal Arif ya ƙaunaci Lailan shi. Sannan ina son ka fiye da Miran AK Eagle. Ina son ka har gaban abadan, har abada, har zuwa fitar numfashina na ƙarshe." Wani irin azababban runguma ya mata tare da soma birkita tunaninta, domin wasu irin zazzafan abubuwa yake aika mata masu wuyar fassaruwa. Romance nata yake idanu rufe. A tare suka shiga jiyar da junansu daɗi tamkar yadda suka saba. Wani irin so da ƙauna suke ma junansu fiye da tunanin mai tunani. Bayan sun gama samun nutsuwa, ya kwantar da kanta saman damtsen hannunsa. A hankali a hankali suke sauke ajiyar zuciya a tare. Juyayyun idanunta ta ɗago, wanda suke sharkaf da ruwan hawayen daɗin da ya gama jiyar da ita. Sai da ta gama bama forehead ɗinsa sumba, kafin cikin muryar fita a hayyaci ta sake cusa kanta cikin ƙirjinsa. Ta shiga rera masa waƙar da kai tsaye take fitowa daga cikin tsakiyar ƙirjinta, ba tare da sanin ta yadda aka yi ta iya ko aka koya mata ba. Ƙauna ce ta sanya nake jin ka zama rayuwata, in ba kai ko yaya zan yi in ɓoye damuwata? Ba madadin ka guna a so ni kai ne garkuwata, labarin da ke zuciyata gunka kaɗai na furta, ka amince da ni mu zauna in ƙarasa rayuwata. Ka shiga rai na zuciyata, kyauta na baka ɗan gata. Wani irin kyakkyawar runguma ya mata, cikin tsananin zallar ƙaunarta da Allah ya ɗarsa mai, ya lulluɓe ta da faffaɗan ƙirjinsa. Cikin deep sound nashi ya furta, "I am lucky to have you in my life. Never leave me alone. I am incomplete without you, my lifeline." Ɗaukar ta yana yin bathroom da ita, wanka ya mata, ita ma ta mashe. Suka fito tamkar wasu furanni, tamkar zara a cikin taurari, domin wani irin mugun dacewar da suka yi. Sai da suka kwashe sama da watanni 8 rabonsu da Najeriya, shakatawarsu kaɗai suke yi, sukan kira gida jifa-jifa ba ko da wanne lokaci ba. Shirya kansu suka yi cikin wasu haɗaɗɗun riga da wando iri ɗaya, inda suka yi wani mugu-mugun kyau, nan dacewa da haɗuwarsu suka sake bayyana. Wuraren shakatawa suka rinka ratsawa cikin babban birnin Egypt, inda sai wajajen taran dare suka dawo gida cike da gajiya. Wanka kawai suka yi, baccin gajiya ya yi awon gaba da su, duk da tsananin feelings ɗin juna da suke ji. Washe gari, 10:44, a hankali yake taka fararen kafafunsa a ɗakin, jikinsa sai ɗigar ruwa yake. Yana sanye cikin rigar wanka. Kai tsaye nufi inda take tsaye, tana shiryawa cikin gudu-gudu sauri-sauri. Domin bayan sun yi sallar asuba suka sake komawa barci, bayan sun yi azkar ɗin da suka saba. Sauri take wajen sama musu abin da za su sanya a cikinsu, domin ita yanzu sam komai baya burge ta, komai dai kawai tana ci ne. Ta malam Bahaushe da yake cewa a cikar a mutu, to itan ma hakan yake a gare ta. Tana ɓoye hakan ne domin gudun tashin hankalinsa, amma tun suna Naija komai ya sile mata. A nutse ya sanya tattausan hannuwansa ya zagaye ƙugunta tare da manna haɓarsa saman wuyanta. A hankali ta juyo gare shi tare da manna kiss a gaban faffaɗan ƙirjinsa da ke a bayyane. Ganin yana shirin birkice mata ne ya sanya murya a shaƙe ta furta, "Please Leon, ka bar ni zan yi mana girki ne." Cikin muryar sha'awa ya furta, "Ni ke nake da bukata ba abincinki ba. Please ki tsaya, kar ki kashe ni da sha'awarki, baby Zuma." Ya yi maganar tare da wani irin hugging nata, tare da soma mata wasu abubuwa masu wuyar jurewa. "Ah, wayyo Allah," ta faɗa lokacin da ta ji Alin ɗin ya yi ƙasa da hannunsa, cikin wani irin salo ya soma shafa mararta. Sosai abin da yake mata ya yamutsa ƙwaƙwalwarta.
Tamkar wasu 'yan Indiya haka ya ɗauke ta ya ɗaura saman cinyarsa bayan ya zame rigar wankan da ke jikinsa. Haka ita ma cikin dabara ya zare rigar da ke jikinta. Wani irin runguma ya yi mata mai tada sha'awar jiki, rungumar da ya sanya numfashinsu kusan ɗaukewa, saboda kasantuwarsu naked ya sa su jin kansu a wata duniya ta daban. Tuni ta ma manta da wani kicin da za ta shiga, ita ma a yanzu mijinta take da buƙatar kasancewa da shi ba komai ba. Awun. Ta fidda sautin hucin numfashinta saboda ji da ta yi Aliyon ya ɗaura bakinsa saman nipple ɗinta. Ji ta yi tamkar numfashinta zai bar gangar jikinta, saboda ɗumin bakinsa da ya sauka akan nipples ɗinta ya ratsa har cikin jikinta. Wannan ya sa ta rumtse idanunta, haɗi da buɗe bakinta da niyyar kiran zauj ɗin ne ya maƙale mata a maƙoshinta, saboda juya tongue ɗinsa da ta ji ya soma yi akan nipples ɗinta. Wani uban daɗi take ji, ta ma rasa ina za ta sa rayuwarta. Mararta ta dunƙule gefe guda, kawai so take ta ji yana ratsa cikin jikinta. A kiɗime ta yi ƙasa da hannunta zuwa ƙasan mararsa, ta soma masa wani irin abu mai kama da tafiyar tsutsa. "Baby Zuma," ya faɗi yana nishi, tuni hannunta ya jike da ruwan sperm ɗinsa. Ji yake tamkar ya sa kuka saboda fitinar sha'awar da yake ji. Hakan ya sa a haukace zare bakinsa daga saman nipples ɗinta. Wani irin numfashi ta saki, ta sake kamo kansa tana dawo da shi saman nipples ɗin nata. Ɗayan hannunsa na murza saman nipples ɗinta yayin da ɗayan ke cikin ƙasanta. Cikin gigicewar yanayi ya mirgina da ita tare da zubo kafafunta ƙasan gado, ya zama ta yi masa doggy style kenan. A matuƙar buƙace ya soma ratsa cikin jikinta, wanda daga ita har shi suka fita a hayyacinsu. "Zuma ta," ya yi maganar saboda ɗumin da ya soma jiyowa na jikinta da ke ratsa saman dick ɗinsa. Haƙarta yake yi cikin gigicewar yanayi, ta yanda yake jin idan har ba mutuwa ba, babu mai raba shi da Fatiman shi. Sosai jikin shi ke karkarwa, saboda daɗin da yake ji ya wuce girman brain nashi. Ba komai ke ƙara rikita shi ba, kamar daddaɗan ɗumin cikin jikinta. Tabbas shi ke ƙara zautar da shi a kanta. Duk ya zautar da kansa, haka ita ma Queen ya zautar da ita ta hanyar tsotse ko ta ina na jikinta. Wani irin matse ta yi a faffaɗan ƙirjinsa tare da sakin ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske. A tare suka kawo ita da shi, hakan ya sa jikinsu ya yi wani irin laushi, kicin ɗin da ba a shiga ba kenan. Sai da suka sake ɗiban sati 2 kafin suka dawo gida Najeriya, inda suka gamu da babban tarba daga Hajjo, domin tun da ta ji zancen dawowar Alin daga Abba shi kenan ta tattaro nata ya nata, ta dawo gidan da zama. A nata tunanin wai ta san zuwa uban wannan lokacin ai Fatimar ta yi nauyi. Ita ne ma da kanta ta matsawa Abba akan ita fa lallai dole Aliyon ya dawo gida, kar 'yar mutane ta haihu a garin da ba nasu ba. Sai dai ganin Fatiman babu komai tattare da ita ne ya sanya ta soma zuba musu uban tijara kala daban-daban. Shi kuwa boss ɗin ko a jikinsa, domin ya ce zai iya rayuwa da Fatiman shi ba tare da haihuwa ba. Ammi kam ido ne kawai nata. Nan Hajiya Hajo aka shiga tsuma abubuwa irin na kayan gargajiyar nan, wai da Fatiman da Aliyon su riƙa sha suna wanka da su. Mai Ali zai yi in ba dariya ba, a ranar cikinsa har ciwo sai da ya yi, domin dole a mata dariyar ai. Ita dai Queen nata ido, banda cikar da ta yi babu komai tattare da ita, domin cikin nan yana a flat nashi. Kwanansu 3 da dawowa ya kai ta gida suka gaisa, daga nan kuma ya kai ta gidan yayi Nuren, domin tun suna bai fi 4 months da tafiya ba ta haihu, inda ta haifi ɗanta namiji, aka sanya masa sunan Aliyu Shirem ɗinta. A lokacin da Fatima ta ɗauke shi har da hawayenta, aiko ya sha uban kaya na fitar hayyaci. Nan dai ta ringa zaga dangi sai bayan sallar magariba ya dawo ya ɗauke ta, inda Allah sarki, uwa ita ma sai jikinta ya yi sanyi, ganin har yanzu shiru gashi ko alamun yaron ciki babu gare ta, sai ta cika da tausayinta sosai. Bayan sun koma gida kai tsaye part ɗin su Ammi suka wuce, inda Hajjo ta shiga mita da ‘yar ƙananun maganganunta. A yi mutum a rayuwa baya son ci gaban rayuwarsa? ‘Yan jikokin nan dai nake son gani, gashi babu su, ga magani an baku kuma ka ƙi amsa, ka hana matarka amsa. To wallahi babu ruwana, duk ran da Irfan ya yi aure matarsa ta haihu, aka sanya sunana, kuka ga ina ɓarin kuɗi irin kamar 20,000 ɗin nan zuwa 15,000, ko ku ji haushina ko ku ji ciwo na babu ruwana, ehe. Ta yi maganar haɗi da murguɗa baki bayan ta dabji goron da ya fi ƙarfin bakinta. Me za su yi in ba dariya ba? Hakan ya sa suka shiga sheƙa dariya har da Ammi, Queen kuwa har da su riƙe ciki tsabar dariya, don dama kwasarta suke ita da Hajjo ɗin nata. Ɗagowar da za ta yi ne ya sanya ta dakatawa jin yadda mararta, gadon bayanta, cikinta suka riƙe lokaci guda. To, ko mai ke shirin faruwa da Queen kuwa? In dai ta yi tsami maji. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalin.